Fa'ida ta biyar ita ce tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga wannan al'umma a cikin komi, har abin da ma baya cutarwa. Yanzu inda ya ce dole a riƙa aswakin, amfaninsa ne ko namu? Namu. Amma ya ce ba zai ce ya zama dole ba saboda yana so ya rangwanta mana. Amma wallahi wani ba aswaki ba ma, inda ka zo kusa da shi, to tsabar yanda yake wahal da mutane da yanda yake wahal da almajiransa. Ka ji yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa al'umarsa akan aswaki. Duk da muhimmancin aswakin nan fa mardatul lirrab, ya ce amma ni bana so in matsa wa kowa akai. Amma wani akan abubuwan mustahabbai waɗanda tayu ba su ma kai wannan muhimmanci ba, ana ta rigima da shi. Allah ya kyauta. Fa'ida ta shidda ita ce al'amalu bil qa'idati shar'iyya wa hiya dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Yin aiki da ka'idan nan ta fiqihu cewa ka yi ƙoƙarin tare ɓarna ya fi akan ka mana amfani. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana dole mu yi aswaki, za a samu amfani ai. Amma in ya ce mana dole, za a samu barna, shine ba kowa ba ne zai iya abin da ya ce nan, kuma wani kan gaskiya za a takura shi. To sai ya guji saboda dalilin takurawar, sai ya haƙura da amfanin. Ashe a shari'a akwai abin da idan ka sa aka yi akwai amfani, amma fa za ka takura. To ka haƙura, kar ka takuran, ya fi sama da ka mana amfanin. Duk inda amfani ya zo, to ya kamata ya zo ba takurawa. Amma in zai zo da takurawa, to gara a haƙura da takurawar. Ana fahimta da kyau? Gara a haƙura da amfanin saboda a kaucewa takurawar. Ku gane wannan hikima mai kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan al'amura na mu'amalar ku da mutanen da suke ƙarƙashin ku, iyalanku da 'ya'yanku da almajiranku da sauransu. Akwai abin da zaka sa a yi yana da kyau, amma in ka lura da aƙibar abin kuma zaka cutar da wanda ka sa shin, to gara ka haƙura da amfanin saboda shi ya zauna lafiya. Ana fahimta? Fa'ida ta gaba shine aiki da wata ka'idar, ita ma ita ce almashaqqatu tajlibu taysir. Duk inda wahala take, to wahalar tana jawo sauƙi. Ana fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya so ya takura mana, don haka sai zama mustahabbi. Da mustahabbi da wajibi, wanne ne yafi wahala? Wajibi ya fi, saboda shi dole ne. Sai bai ci a matsayin mustahabbi saboda an samu tsoron wahala. Wahalan fa ba ta riga ta tabbata ba ne. To ita shari'a duk inda wahala take tana nema maka hanyar mafita ne. Duk wanda kaga yana da tsanantawa akan addini, to yawan yanda ya tsananta, yawan yanda ya nisa da inda addinin yake. So da addinin musulunci kwata-kwata bai zo da tsanani ba. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Al'usrin farko shine al'usr na biyu, saboda an sa masa lamul ahad, saboda an sa masa alif wal lam na al'ahad. Amma yusran shi kuma guda biyu ne, sai zama duk inda wahala take ƙwaya ɗaya, to akwai sauƙi guda biyu kenan. Ita shari'a in ka zo ta tsuke ta nan, ta ce ba za ka fita ta nan ba, ta baya ba, to ta gaba kuma ta buɗe ma ƙofa biyu, ta ce fita ta nan ko ta nan. Ta baya ne ta ana ka fita. Ana fahimta? To ya kamata mu gane wannan cewa kada ka yarda a cikin karantarwarka ta addini ya zama kawo wa mutane wahala ya fi yawa sama da yadda kake kawo musu sauƙi. Ana fahimta ko? Ba a ɗora wa mutane abu na dole sai kawai iya abin da Allah ne ya ce dole, ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya ce dole. In ba haka ba, ka yi ƙoƙarin nema wa mutane sauƙi a komi.